أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا، إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا، إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله منها وإياكم. إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلامية، فهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da mika salati cikakke zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ‘yan uwa, uwayenmu, yannanmu, sa'anmu, ƙannanmu, mu ne muku sallama ta musulunci, ita ce amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Insha Allah, kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da karatu yadda muka saba na tafsiri a wannan makarantar ko a wannan masallacin mai tarin albarka. Jiya alaramma, kana iya tuna ayar da za mu tashi?
وتحسبهم وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Tayyib, muna cikin kissa Ashabul Kahf, matasan nan da suka yi gudun hijira don tsira da imaninsu, don sun ƙi yadda su haɗa Allah da wani a wurin bauta, ba za su bauta ma gumaka ba. Tuna Allah ya ɗauko labarin zai bamu yadda kwanansu ya kasance a cikin wannan kogon da suka shiga. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa tahsabuhum aiqaban, su wayannan matasan Ashabul Kahfi da za ka gansu yanda sanda suke cikin wannan kogon suna bacci, to kai za ka zaci walke suke ba bacci suke yi ba. Za ka zaci falke suke, don me? Idon su ƙuru-ƙuru. Kun san jiya mun yi magana mun ce bacci ba a ido yake ba, bacci yana cikin kunne ne. Ga su suna kwana, kuma kwanan da babu wanda ya iri ne, kwana na shekara 300 da wasu ababe. Da ka shiga kogon za ka gansu idon su wuƙi-wuƙi, ƙiri-ƙiri, gashi buɗe. Shine Allah ce wa tahsabuhum aiqadhan. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, da za ka gansu za ka zaci walke suke ba bacci suke ba. Ya ku masu saurare, da za ku gansu a cikin kogo za ku ga alamun ba bacci suke ba. Amma Allah ya ce wahum ruqude, alhali bacci suke, kwana suke. To yanzu ga sunan suna kwanan ga cikin iyawa ta Allah subhanahu wata'ala ya bar musu idon su buɗe, ko da wani zai taho ya ɗan leƙa ya aza bacci suka ya cuta musu, sai ga idon su holke, ba zai shigo ya cuta musu ba. Kamar yanzu ɓarawo in yana son ya yi muku sata, ai sai kun shige kun yi bacci an lullu an rurrufe ko ina sai ya lallaɓo. To su ko tun da ka taho kaga idon su buɗe, to ba ka zaton kwana suke yi, don haka sai ka ja baya ba za ka cuta musu ba. Cikin wata hikima kenan. Sai Allah ce to suna nan suna baccin ga wa nuqallibuhum zatal yamini. Allah ya ce idan suka yi bacci a ɓangaren hagu, gefen hagu suka kwanta, aka buƙaci a juya a yi exchange a koma wani ɓangare. Allah ya ce wa nuqallibuhum, mu muke juya su, mu muke mi? To Allah zai tuwa ya juya su da kai ne? A umarni Allah ka bai. Sai a zo a juya su ɓangaren dama, hagu ta gaji sai a juya su ɓangaren dama. Wa nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal. Idan dama ta gaji ita ma a juya hagu, idan hagu ta gaji a juya dama. Yadda kowannen mu yake yi nan idan yana bacci, ka kwanta wannan ɓangaren ka ji ka gaji sai ka juya ɓangaren dama, ko ka kwanta ɓangaren dama ka ji ka gaji sai ka juya ɓangaren hagu. To su ma haka Allah ya kama yi da su cikin kogo, ba su san ana yi ba. Wa nuqallibuhum zatal yamini wa zata shimal. Wannan duk Allah ya nuna mana cikar kudura da iko ne akan komi. Allah ya ce wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasit. Mun ce suna da kare, suna da kare tare da su. Shi ma karen walintaka wa'annan bayan Allah ta shaye shi. Ina fata kun gane wannan. Shi ma sai Allah ya ɗauke shi ma aka sa mai bacci, shi ma ya kwana. Sun shiga cikin kogo, shi ma ya shiga cikin kogo. Irin yadda kare ka kwancin nan yana yin haka nan, shi ma sai Allah ya sa masa kwana. Wa kalbuhum basidun zira'ihi, karensu ya shimfiɗa hannuwa nai, ƙawahun nan na gaba, ba yana kwanta haka yake ba, to ya aza wa'annan a hannuwan nashi na gaba cikin kogo, ya tsauna haka, su ko suna can suna bacci cikin kogon, kamar yana gadin su, to shi ma baccin yake. Allah ya ce kai kuma hau saurare, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam da mu masu faɗin. Allah ya ce law tala'ata alaihim, ya ce wallahi Da za ka leƙa ka gansu, da za ku gansu cikin kogon nan, lawallaita minhum firara, wallahi saboda tsoro sai mutum ya juyo baya ya sheƙa. Da ganin irin yadda suke, tsoro zai kama ka. Ba wai batun tsaya za ka yi kai kwankwanto ba, shin su nawa ne, bari mu gani, a'a abun yake, ya kwanan ga yake, bari in dan taba, shin kwana suka yi, bari in yi haka. A'a, tsoro zai kama ka. Lawit tala'ata alaihim, da za ka leƙa wurin wannan kogon, lawallaita minhum firaran, Allah ya ce wallahi da za ka juya baya da gudu. Wala muli'ita minhum ru'uba, kuma da zuciyarka tsoro zai cika ta ko'ina. Wata rana Sayyidina Umar, in ban manta ba, sun fita za su je yaƙi, sai suka gushe suka bi wannan daidai kogon inda Ashabul Kahfi suke. Sai Sayyidina Umar ya ce da yana yiwa da mun aika wasu sun leƙo mana kogon nan. Dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da shi, tarjumanul Qur'an, ya ce kai kama kanka, an hana wanda ya hika leƙon wannan wurin. Wani na yi shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma an hana shi ya shiga kogon ya leƙo ya gami a ciki. Sayyidina Umar ya nace, sai ya samu wasu mutane ya ce ku je ku shiga kogon ku leƙo mana yadda yake. Wayannan mutanen da ya aika suna shiga cikin kogo, sai Allah ya turo wani irin iska mai ƙarfi, ya turo su, yayyo waje da su, aka kore su, suka sheƙa da gudu. Allah ya ce lawai tala'ata alaihim lawallaita minhum firara wala muli'ita minhum ru'uba. Kun ga wannan magana ta Allah subhanahu wataala ta ƙara tabbatuwa gare su. Don haka wayannan wuraren, wannan kogon da Ashabul Kahf, wata aya ce Allah ya aje ya nuna mana iko ne da ƙudura te. Lawallaita minhum firara wala muli'ita minhum ru'uba. Allah rama mine ne gaba?
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
Na'am.
قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه.
Wale talattaf.
فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Allah subhanahu wataala ce wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Kama haka dai din ne ba'athnahum, muka tayar da su bayan dogon kwanan da Allah subhanahu wataala ya sa su. Kamar mun ce meye dalili, meye hikima ya Allah da ka tayar da su bayan sun yi kwana na shekara 300 da bace bace sama? Allah ya ce liyatasaalu bainahum, dan su yi tambayoyi tsakaninsu, su Ashabul Kahfi din su yi tambayoyi tsakaninsu. Ai ko nan idan matsala ta samu, ko dai bayan ana ciki ko bayan ana an ƙare, za ka ga cewa ana tambayoyi, wance ya abun ga, wai ya an kai ne, wai ni haka ɗaya ni gane mu cikin kaza, wai a an kai ne, wallahi ban sani ba, kai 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 haka ɗaya ni ga agwagwa ta ji ce, wai a an kai ne, a'a to an samu tsira, ana tambaya ya abun yake. Dan haka liyatasaalu bainahum, dan su yi tambayar juna tsakaninsu. To sun tashi, gashi Allah ya tayar da su, sun tashi daga dogon bacci. Qala qa'ilun minhum kam labist. Sai wani mai magana daga cikin su yi magana ya ce, a wai ku ƴan uwana, wai zaman mu wurin ga kwana nawa muka yi, ko awa nawa muka yi, ko minti nawa muka yi nan wurin, kwana nawa muka yi nan? Kam labistum? Qalu labithna yawman. Sai wasu su suka buɗe baki suka ce kai, yini guda mun kai wurin ga, kwanan shekara 300 da kusan tara. Sai ɗan ya ce kai, yinin mu guda. Dama malamai sun ce sun shiga farkon yini da safe, Allah ya tayar da su Rana na faɗuwa. Ba yini guda ba kenan. Sai wasu suka ce kai yinin mu guda wurin gafa, yini guda. Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Alami suka ce? To da aka yi wannan suka ce yini guda muka yi, kuma suka tsaya suka yi ta tunani, wai duk zaman gada mun kai yini guda ne muka yi. Sai suka ce kai mu mai da wannan lamari ga Allah subhanahu wataala, ba mu dai san adadi hakikanin zaman da adadin awoyin da ko kwanakin da ko watannin da ko shekarun da muka ɗauka a wannan wurin ba. Sai suka dawo suka ce kalu rabbukum a'lamu bima labistum, lalle ubangijinku shine yafi sani, shine yafi sanin adadin lokacin da kuka ɗauka a wannan cikin kogon. Yanzu sun tashi kwanan shekara 300 da bace-bace. Ai na ganin ƙila ba azumi muka yi ba yanzu, ƙila aka sha ruwa, ƙila ruwa ɗaya ki samu yattiya da kiki sha, ke gama abinci baki samu ci ba sai ki yi bacci, kuma baccin ga an ka jarrabe ki har ko da ke holka an gama sallar asuba, ai akwai yunwa tare da ke, ki ɗora an ka wuce, ana kai buɗin baki ki sha ruwa. To ina ganin da wuya a sake samun ku da ki kwanta baki ci abinci ba, akwai buƙata. Ashe ana shan ruwa batun ƙoƙarin kika idan akwai yunwa tun ta jiya, ki samu abin da ki ci wanda zai gusan miki wannan matsalar ta yunwa. To su sun tashi yanzu, sun tashi yunwace suna buƙatar abinci, kuma cikin daji suke babu abinci. Suna da 'yan kuɗinsu tun na shekara 300 da suka wuce. Shekara nawa? 300. Yanzu nan bari yi tambaya, akwai 'yan yare-yaren da nika gani ba su san naira wadda aka yi ta takarda ba. Naira ta takarda suna nan 'yan ƙanana da yawa ba su santa ba, ko so sai su gani da hoto kila, amma dai ba su kashe ta ba, da 'yan biyar ta takarda. To mu ko in ka ƙara gaba akwai taro, ba mu san shi ba, sai irin da cije an gana mu ga sunan. To duk wanga magana da nika yi da taro da wannan naira ɗin da sauransu duka ba su koyi shekara 200 ba abin da aka magana. To ga kuɗi riƙe da su na shekara 300 da wasu bace-bace. To su ba su aza an gama yayin wannan abin ba, ba su aza lokacin ya wuce haka nan ba. Sai suka ce fa ba'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila al-madina, ku aiki wani daga cikinku da wannan kuɗin naku, falyatikum birizqin min, ya taho muku da abinci, ya je ya sayo muku abinci ya kawo muna. Mu aiki ɗayanmu ya je ya sayo muna abinci ya kawo muna. Amma kuma wal ya talattaf, in ya te yayi a hankali, yayi sauna, yayi lallabe ka a gane, yayi lallabe ya bi yadda ba a gani ne. Wala yushiranna bikum, kan wani ya gane kuɗin ne, ka a gane, kakka yadda a gano ka. In an gano ka mun shiga matsala, an gano mu. Wala yushiranna bikum ahada, kada wani ya lura ya gane cewa kai kana cikin ashabul kahf. To aka bashi kuɗin, kuma sai suka yi mai wasiya cewa in ya tai ba kowane abinci zai sayo musu ba. Na farko dai ya yi ƙoƙari ya jibi suwa an musulmai ya so musu abincin musulmai, kai ya so musu na kahirai, hizan akwai naman da bai kamata ba an yanka don gunki ka a kawo musu, su musulmai ne. Ayyuha azka aman, tsarkakakken abinci mai tsafta a tsari'a mai kyau wurin ci da daɗi. Don haka duk wanda Allah ya hore ma ya ci abinci mai kyau, malama ku ci abinci mai kyau, kuma ku yi ta addu'a Allah ya yassare ma mazajenku su dinga kawo muku kayan abinci mai kyau. Ai ce wane mai kyau, Allah mallam, ki ci abinci ki ga jikinki na walƙiya, ke koma jikinki ya taushi, very soft.
E ka kullum gwabza kawai aka shinkafa ta aka sa gishiri a talabta, ba ta da wani amfani a jiki, tana dai maganin yunwa kawai. Don haka Allah ya azurta mazajen ku, ya azurta mu gaba ɗaya, mu ci abinci mai kyau. Ina fatar an gane wannan. Ayyuha azka wal yatalatab wa la yushiranna bikum ahada. To gashi nan ya shigo gari. Ko da ya shigo gari duk yanayi ne ma da ka gane ka san ba irin mutanen da ake ciki bane. Ai na ganin ko gashin da za a gani garai da 'yan Najeriya za ta samu, ita kan ta samu buƙata, buƙata ta biya. Da macen Najeriya za ta samu wannan gashin da ya riga ya zubo na shekara 300 gashi nan, a ita lahiya lau, ba sai ta sai magani ba. An ka gane buzu-buzu haka, babu kimtsuwa haka dai irin yadda za su gan shi haka, irin mutum ya hito daji. Ko yanzu in ba kawai ya shigo nan za mu iya gane shi, ko ba mu iya gane shi? Za mu iya gane shi da magana ta yi da dress ɗi ne, kai duk gaba ɗaya irin mu'amala ta za mu gane cewa shin wai ina ya hito. Ina fatar an gane. Sai ya zo wurin wata mai masa, kamar yadda malamai ke cewa in magana ta inganta, sai ya cire kuɗin ya ce ba mu. Ta riƙa haka ta ce wannan ba kuɗi ba ne, wannan mene ne? Ba kuɗi ba ne, an canza kuɗin, ba su aka amfani da su ba. Ta ce ba kuɗi ba ne, ce su ne kuɗin mana. Ta ce a'a. Tau asiri tonuwa zai yi fa. Daga na aka kira wani, kai wanga ce a'a, wanga ba kuɗi ba ne. Ana na ana na a jayo a jayo a jayo a jayo, an haka ga wata tsohuwa da aka tunan, ta ce ta ji an ce an yi kashin irin kuɗin ga. Sai aka riƙe, kai ina ka hito, ina ka samo su? To nan ne daɗa asirin zai iya tonuwa zuwa wurin Ashabul Kahf. To amma Allah ba zai bari a haɗu da su ba a yi musu walaƙanci. Ina fatar an gane. Wala yushiranna bikum ahada. Ala da mimi aka ba za mu ji can.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Sai suka ce mai innahum, lalle su mutanen Daqyanus da mushrikai masu bauta magumuka, in sun ka samu nasara a kanmu, in ya zaharu alaikum yarjumukum, za su jajjehe mu, za su halaka mu, za su halaka ku gaba ɗai. Aw yu'idukum fi millatihim, ko su dawo da ku wurin bautar gumuka, ku bi addinin su na bautar gumuka. Ɗayan biyu, ko dai ku bi su ko su halaka ku. Walan tuflihu idan abada, kuma abada ba za ku yi nasara kansu ba in kun kai da sun ka gano. Suna wa wanda zai na sayan abincin, suna ba shi shawarwari da ya kula sosai. Allah na mami a gaba.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Yanzu mai sayan abinci ya te ga yadda ta auku, kuma za a tattaro za a yi wurinsu. Kamar mai laihi ne wanta ci ana nema nai, aka tura waɗanda suka je biɗate an kamo za a zo da shi wurin mahukunta. To sai Allah ya ci gaba da ba mu bayanin kamin mu dai mu ji adadin yawansu su nawa ne. To kamin haka nan malamai, in labarin ya inganta, suka ce da aka zo da shi, kamin a zo da shi wurin, Sai Allah ya ɗauke rayuwarsu gaba ɗaya, ya kashe su. Ko da aka zo ya taho, su ma duk sun mutu, shi ma nan Allah ya ɗauke shi ya hwaɗe, shi kenan. Aka bar waɗanda suka taho tsaye, ga karensu mace, ga su mace, babu wani abu, babu abun da za a tambayawa, babu wani abu yanzu. Illa yanzu abin da ya rage, shin mi an matsayin waɗanga matasan, mi ya kamata mu yi musu? To nan sai Allah ya sake cewa wa kadhalika a'tharna alaihim, kama haka ne dai muka tayar da su bayan sun yi kwana shekara 300 da wani abu. Saboda mi? Can ba Allah ya ce wa kadhalika ba'asnahum ba liyatasaalu bainahum? Ke ga kenan tayar da su Allah ya yi dan su yi tambaya wa junansu, nawa kwana nawa, wata nawa, shekara nawa muka yi nan. Nan ma sai Allah ya ce wa kadhalika a'asarna alaihim, kama haka ne dai muka sake zaburar da su, liya'lamu anna wa'adallahi haqq, dan su tabbatar cewa alƙawalin Allah gaskiya ne, alƙiyama za a yi ƙiyama. Da har yanzu akwai masu shakku, suna ganin mutuwa ɗaya aka yi, har yanzu ba a yi ƙiyama ba. To ƙiyama za ta yi, kuma za a yi ta, kuma babu shakku. Inna sa'ata.
إن الساعة لآتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Allah ya ce inna sa'ata la'atiya, wallahi lallai kiyama tana nan tafi, tana nan tafi. Allah ya ce akadu ukhfiha, na zama ina boyewa ne, ba wanda ya san sanda za a yi ta. Duka sama da ƙasa ba wanda ya san sanda za a yi kiyama, amma mun san rana. Wace rana ce? Ranar Juma'a. Ranar Juma'a za a yi kiyama, amma wace Juma'a ta jibi? La adari. Mai tahowa waccan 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 ba wanda ya sani, amma dai ran da za a yi ta ran Juma'a za a yi ta shi kam. Akadu ukhfiha, ina ɓoye ta ne. Wallahi akwai hikima cikin ɓoye sa'a tashin kiyama. Wallahi akwai hikima cikin ɓoye ran da mutum zai mutuwa. Ina ganin duk wanda a wurin ga da mala'ika Jibrilu zai sallama mai gida ya mai bushara ya ce ran sallah za ka mutu. Yau ba muna nawa ga wata? Biyat? Muna biyar ga wata ko? Sai a sallama ma a baka komi, sai ya baki duk, kila sai ya zauna ya ce duk abun da kike so a baki kilisafa, duk kilisafa. Kila ko tuwayen da ɗaya kika son ki sa, kila sai an kashe miki miliyan 1 ko 2, don cewa an kai kake ɓoye duk abun da kika buƙata. Ki taho wurin sarƙa, kila gwalagwalai ne zaki magana, zinari ne da abun da ya kama da wannan, wurin takalmi, wurin mi, wurin mi, sai an baki su gaba ɗaya, kuma a ce ga kuɗin kashi miliyan 5. Ki duk abin da ki ga dama. Ke ɗauka kina tuma kina faɗuwa saboda jin daɗi. Ya ce amma akwai saƙo ɗaya. Ce wane saƙo ne? Ya ce ran sallah za a ɗau rayuwarki. Wai za a ƙara da ta azumin ga lahiya lau kuwa? Wallahi nan za ta faɗuwa, kuma ba ta koma lahiya sai ran sallah an ɗauki rayuwarta. Duk wancan abun an wuce da shi. Amma cikin hikima Allah, gobe zan mutu, sai ya ɓoye, yau in yi ta abun da ni ga dama. Ban sani ba. Kina ganin in na san zan mutu gobe, wayo, ai ina ganin kila ko kila saman tabarma ta ban iya saukowa. In dai har Allah ya taimakan zan yi ta istighfari da waɗanda ni ci amana sai in dan kikkira, da waɗanda ni zalunta, har in na samu dama wai na yi ƙarhin hali, dan ƙarhin hali ne. In nan ban waɗe ba an ka ɗaukan zuwa asibiti. To ke ga akwai hikima cikin ɓoye ran da mutum zai mutu, akwai hikima cikin ɓoye ran da za a yi tashin kiyama. Sai kowa hita abin da ya ga dama kawai sai mu ji ta la tatikum.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Kiyama ba ta tahowa sai girshi, sai girshi. Wani na gidan mata, wani na shan giya, wani ya miƙa hannu ya ɗauke wayar wata. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wata ta buɗe jikan mijinta za ta sace mai shinkafa. Wallahi mallan sai a busa.
Eh, wata na bacin wata za a busa, wata na giba wata za a busa. La ta'tikum illa bagata, gishi za ta zo muku. Wa kadhalika a'sarna alaihim liya'lamu anna wa'adallahi haqq, dan su san alƙawalin Allah gaskiya ne cewa in an mutu za a tashi. Wa anna sa'ata la raiba fiha, ita kuma kiyama babu kwankwanto, babu shakku cikinta. No any doubt, za ta zo. Kuna ganin ta kamar mai nisa ko? Ba ta da nisa. Kun san abin da samu muka ganin nisanta, shi kuma Allah yana ganin ta ba nisa. Allah ramma sa'ala sa'ilin Allah ce ko?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سأل سائل بعذاب واقع.
Mutai dai.
للكافرين ليس له دافع.
Eh,
من الله ذي المعارج.
muna jin ka.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Akwai sauran ta
فاصبر صبرا جميلا.
ya kawo
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
shi kuma Allah ka biya ɗan gari. Allah ce innahum yarawnahu ba'ida, su mutane bayi suna ganin kiyama kamar wani abu ne mai nisa, inji Allah. Allah ce a'a, wa narahu qariba, mu muna gani ne kusa. Kun san dalili? Sai mun kwana ɗaya ɗaya, sai mun shekara 1000, shekaran mu 1000 su a kwana guda wurin Allah. Kuna fahimtar maganar? Yanzu mun shekara 2000, to shi a wurin Allah kwana biyu aka yi, kwana biyu aka yi. Yanzu ni da ke ba shekara 1000 ba, ko shekara 100 yawa gare su wurinmu. To ta yaya Allah zai ganin kiyama nesa? Mu ne ka ganin ta nesa, shi kuma Allah bai ganin ta nesa. Wa inna yawman inda rabbika,
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ya ce yini guda wurin Allah subhanahu wa ta'ala daidai yake da shekara 1000 naku na nan duniya da kuke lissafi. Wa kadhalika a'sarna alaihim liya'lamu anna wa'adallahi haqqun wa anna sa'ata la raiba fiha. Su gane cewa kiyama babu shakku za ta zo, dan haka kowa ya shirya. Kun shirya? Wallahi za ta zo. Kun shirya? Sata'atikum bagata, wadda bata shirya ba, ni ban shirya ba, ke baki shirya ba, mu shirya. Wallahi sai an tahi, wallahi sai an tahi. Shi iti au abaiti, ke so ko ke ki. Shi ina au abaina, mun so ko mun ki, wallahi sai mun tahi. Kuma kun san inda ta harawa? Da mala'ika malakul mautu, wanda muka ce ma azra'ilu ko? Duk da magana azra'ilu ba suna ne ingantacce ba. Malakul maut da ya sallama ma mutum, to shi kiyama ta fara tsayuwa, ta fara tsayuwa. Allah ka sa mu tai kabari lahiya, Allah ka sa mu tai kabari lahiya, Allah ka sa mu yi kwance kabari lahiya, Allah ka tayar da mu cikin kabari lahiya lau, Allah mu yi tsayuwa lahiya lau, Allah mu tsallake siradi lahiya lau, Allah ka kaɗa mu gidan jin daɗi, ita ce aljanna. Liya'lamu anna wa'adallahi haqqun wa anna sa'ata iz yatanaza'una bainahum amrahum. Yayin da mutane suke ta jayayya akan al'amarin ashabul kahfi, ba mun ce wasu sun taho wurin ba, to sai jayayya ta barke tsakaninsu. Kun san konan yanzu wayan ga mutanen ai akwai alamun karama, soyayya Allah, zama su mutanen Allah ƙwarai tare da su. Bari mu dawo nan shekara 200 da 'yan bace-bace da suka wuce, Sakkwato ba Shehu Dan Fodiyo ya zauna ba? Shehu Dan Fodiyo mutumin kirki ne, ya yi da'awa, ya yi jihadi, ya jaddada addini. Allah ka ƙara kai rahama, Allah ka sa rahama cikin kabarinsa, kurakuransa Allah ka yafe masa, ayyukan da ya na alkhairi Allah ka karɓa kuma ka lunka masa lada.
Saboda wannan abun da ya yi, an kai wajen lokacin da ko tuntuɓe wata tai tana cewa Shehu Ɗan Fodiyo ka cece ni. An yi haka ko ba haka ba? Allahu akbar. Shehu ya sani? Bai sani ba, kuma ko ya sani bai iya cetonki. Shi bawan Allah ne na gari, ya yi jihadi, ya yi rubuce-rubucen littattafai, ya karantar, ya ƙara nusa aza mutane bisa ga hanya ta addini wadda Allah ka so da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai mutane suka so su mai sai wani Allah. Dan yanzu duk wanda ya tuntube ya ce Shehu ka cece ni, ka ji Shehu Ɗan Fodiyo, to mi zai miki? Babu. To amma me yasa aka jayo shi? Ai duk akwai mutane waɗanda ba shi ba. Saboda zamowa ta yi na kirki, irin hidimar da ya bai ga addini. Gani ne waliyi kamar yana iya yin wannan, kuma ba aiki ne ba. In masiba ta samu, wa aka kira? Eh, wa aka kira? Ko annabi ba a kira in masiba ta samu. Ina ganin annabi ya yi kowa daraja sama da ƙasa in ba Allah ba ne ko? To shi ma ba a kira ne, ba ki tuntuɓe ki ce annabi ce tanni, a'a. Bale ki tuntuɓe ki ce Shehu Ɗan Fodiyo kama min a gazanni, a'a. Mutumin kirki ne, amma wannan ba ɓangaren shi ba ne. Shi Allah abin da ya ce muna, idan wata matsala ta same ni, ta same ku, ta samu kowanne ne, to ga inda yake kira, wa bashirin sabirin.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Wa bashirin suwaye? Allah yake ce ma annabi da sahabbai da mu gaba ɗaya, wa bashirin sabirin, ka yi bishara, ka waɗi labari mai daɗi na samun aljanna ga masu haƙuri. Su wane masu haƙurin? Allazina iza asabatu musibatun, wayanda idan musiba ta same su, wani bala'i wanda ka ɓata musu rayuwa na kowane iri ne, za su ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Qalu za su ce, amma kake ta waɗin wake ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba haka na aka cewa ba. Eh, ba a cewa qalu inna lillahi wa inna ilaihi, a'a, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun ga Allah bai ce a ce kowa ba, shi ya ce a kira kawai. Ni a fasara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ga Allah muke, gare za mu komawa. Wannan kawai shikenan. Ko tuntuɓe ki masiba ta same ki, ba a cewa bismillah. Ke tuntuɓe ki ce bismillah, a'a, ba a cewa bismillah. Sai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bismillah in zaki wani aiki ne kika cewa bismillah. Amma wannan masiba ce, tuntuɓe ki aka hake ta ɗebe, jini na tsiyaya, kuma ki ce bismillah? A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An baki labari marar daɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da yake ta yi miki lahi, ta bakanta miki rai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yatanaza'una bainahum, sai suka kama jayayya akan al'amarin waɗannan mutanen. Faqalu bunu alaihim, sai suka ce to yanzu mutanen ga ya ya kamata mu yi musu? Sai suka ce mu je mu samu abin gina, mu gina wurin. Yanzu ba ga hubba da ba, ba Shehu Dan Hudu annan ba. Kun ga an kyautata wurin, an ruhe shi don karramawa ko? To sai suka ce mu gina wurin, mu gine shi don darajar su. Rabbuhum a'lamu, shi dai Allah shi yayi sanin wa'annan matasan yadda al'amarin su yake, shi yayi sani. Qala alladhina galabu ala amrihim. To dama ba an ce suna jayayya ba, wasu suka ce a gine ɗaya, wasu suka ce a'a, Ai ta hi ƙarhin a gine. Kun san abin da ya kamata mu yi? Mu gina masallaci wurin mu zan sallah. Sun zan waliyai kenan, su za a ci gaba da bauta musu kenan. Qalu bunu alaihim rabbuhum a'lam bihim qala alladhina galabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Suka ce a'a, mu za mu riƙi wanga wurin mu zan sallah ciki. Za na yi. Kaga su da suka zo sun girmama Ashabul Kahfi, ko ba girmama sun kai ba? Waliyai na so kaga cewa to tunda waliyai na bari a girmama waliyai. To ba a girmama waliyi da saban Allah. Waliyi bawan Allah ne, addu'a haka mai Allah kai mai rahama. Babu abin da waliyi zai maka. Ya riga ya mutu, wanda ya mutu bai san abin da aka yi ba, bai iya maka komai. Qala alladhina galabu ala amrihim lanattakizanna alaihim. To mutai ala ramma.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
Na'am. To yanzu an dawo ana son a gane adadinsu su nawa ne. Ku wa'annan nan da a ciki ba su dai shiga kogo ba. Sannan saura da aka ba labari labari aka ba su, ba su da hakikanin tabbacin adadinsu su nawa ne. To ga abin da mutanen ke cewa, sai ya na thalasatun rabi'uhum kalbuhum. Sai suka ce wa'annan matasan Ashabul Kahfi din su uku ne, su uku ne, rabi'uhum kalbuhum, karansu an na huɗu, su uku ne karansu na huɗu. Wani ɓangare abin da ya ce kenan, wani ɓangare ya ce kuma mi sadisuhum kalbuhum. Wani ɓangare ya ce a'a ba uku ba ne, khamsatun, su biyan ne, su biyan ne ba uku ba, sadisuhum kalbuhum, karansu an na shiddansu, su biyan ne karansu na shidda. Sai Allah ya ce mi rajaman bil ghaib. Allah ya ce wannan magana na cewa su uku ne karansu na huɗu, su biyan ne karansu na shidda, ya ce shaci faɗaci, ba gaskiya ba ce, rajaman bil ghaibi. Kamar kun san akwai jaraba da aka cewa zaɓi ka dage ko a yi daidai. Sai Allah ce ai wannan magana ta su zaɓi ka dage ta suka yi kuma ba su dagen daidai ba. Rajaman bil gaibi shine rajaman bil gaibi. Sai Allah ya sake kawo wasu waya qulu da sab'atun, ya ce wasu na cewa su bakwai ne, ɗaya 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 su guda bakwai ne, wa thaminuhum, karansu shine na takwas. Qur rabbi a'lamu. Sai Allah ce ka ce musu annabi sallallahu alaihi wasallam, ubangijinka a'lamu shine mafi sani bi iddatihim, da adadin yawansu, ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda ya san adadin su sai mutane yan kaɗan. To mu dawo mu tun da can Allah ya ce mana ya an ce uku huɗu, su uku kare na huɗu, Allah ya ce shaci faɗi, su biyar kare na shidda, Allah ya ce shaci faɗi, an ka ce su bakwai kare na takwas, amma Allah bai ce shaci faɗi ba. To ina ganin na ayi muwafaka kenan. Da ba ayi muwafakan ba su ma Allah zai ce rajaman. To amma sai Allah bai ce rajaman bil gaibi ba. Wa yaquluna sab'atum, ana cewa su bakwai ne, wa saminuhum kalbuhum, karansu shine na takwas, kuma shine haka din ne. Ashabul kahfi su bakwai ne, karansu ne na takwas. Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara yadda da shi, da Allah ya ce a qur rabbi a'lamu bi iddati ma ya'lamuhum illa qalil, Sai ya ce wa ana minal qalil, wa ana, ya ce ni ina cikin 'yan kaɗan ɗin da Allah ka magana na cewa sai 'yan kaɗan sun ka san adadinsu. Ya ce ni na sani saboda annabi ya faɗa min su bakwai ne karansu na takwas. Mu dawo, kun san sun yi addu'a Allah ka ba su kariya ko? Allah ya ba su mahita. Wallahi kwad dogara ga Allah, kwabbar ma Allah al'amurra ne, kwabbi Allah, kwai yi abu don Allah, sai Allah ya ba shi kariya, ko yana raye ko yana mace, ko yana raye ko yana mace, sai Allah ya ba shi kariya. Wayannan sun bi Allah, Allah ya ba su kariya a rayuwa. Yadda aka so a walakanta su ba a samu ba, sai ga girmamawa ta zo bayan Allah ya ɗauki rayuwarsu. Yau ga labarin su har duniya sai an busa ƙaho aka barin karantawa, gashi muna karantawa. Yanzu ke wace hidima ta kiwa addinin ma? Yanzu ma da ba a hana ki, ke ko zuwa makaranta ki karatu ba ki yi? A ba ki yi, kai wannan na 'yan yara na kai mu shekaru sun ta yi. In kin je kabari za ki faɗi, wallahi za ki faɗi. Ran da wani kiri da munkaran, kamar yadda aka cewa da Hausa ko? Eh, malakani ɗin nan da ka tambaya a kabari, in sun ka fara tambaye ki sai ki ce ka ni ko da aka fara karatu na tsuwa ni bari ni bar ma 'yan yara, sai ki faɗa musu haka. Ko kuma ki ce a'a wallahi Allah niƙa ni kai shi yasa ban da lokaci, niƙa niƙa niƙa, eh niƙa ko, eh ke tara kuɗi, sai ki je da su kabari, ki je da su kabari. Wallahi duk abun da kike a rayuwa ki yi ƙoƙari ki zan kina da wani lokacin da kike amfanar da kanki dan gobenki ba yau ba. Ki je wani wuri, duk inda kike yadda da shi, duk inda ki yadda, in dai za a haɗa miki karatu mai kyau na ƙwarai, ki je dan ki san addinin ki, dan wagga rayuwar yar gajera ce, yar gajera ce. Ma indakum
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Allah ya ce ma indakum yanfadu, duk abin da kuka tara zai kare, duk abin da kuka tara sai ya kare. Kun ga manyan gadajen nan da kun ka sai da irin kujerin nan 2 seater 3 seater menene ga su nan ko, da irin manyan kulolin nan da dai irin ado da duk abin da kuka tattarawa dai irin manyan zannuwan gadajen nan da komai ana bubuɗa ko, wallahi duk za su kare. Za ki take basu, za ki take basu, kuma rabewa za a yi, a rabe ma ɗiyanki, a ba miji in ya ga dama ya sai suwa ya yo sadakin wata da wannan kuɗin. In ya ga dama cikin rabo ne gadonki, in ya samu gadon ya ce a bar min shi, sai ya yi wata amarya. Eh, lahiya lau. Ke ko za a bincike ke na ki samu kuɗin sayan gadon nan, wallahi sai an bincike ki. Kitso ki kai, Allah kitso ni kai, to misa kika wa wasu ba na ƙwarai, ki wa wasu wanda ba na ƙwarai ba. Ai ko kitso ana dogon lamba ko ba dogon lamba? Wallahi ana yi. Ina teloli? Tela ta kai wai ba ta zuwa sallar isham dan tana ɗinkin tela. Aje telan nan tai ai isham da ke. Ramadan ne daga shekara sai shekara. Duk wanda a wurin ga in na yi tambaya, in akwai wanda ya sani ya bani ansa. Akwai wanda adda tabbacin za a sake wani Ramadan da shi? Babu, babu, ya yi nisa kenan. To wadda duk adda tabbacin cewa za a ƙara Ramadan ɗin ga da ita ta ɗaga hannunta magani. La ila babu. A kai don Allah ku bari. Kuna nan ba mai tabbacin za a gama Ramadan ɗin ga da ita? Babu. Wallahi ku zai zuwa sallar isham, wallahi ku yi ibada mai yawa. Yana yiwa daga nan ni da kila ni mai magana ga kila wannan Ramadan shine an na ƙarshe gare ni. In na yi wasa dama ta wucewa sai in koma ina cizon hannu. In ki wasa dama ta wuce ki koma kina cizon hannu. A je telan nan awa guda ce ki je a yi sallar ishan da ke ki to ki hau hasahe hasahe.
Kuma in son samu ne, kina nan kina ɗinki ne ga Qur'ani gehe, duk sanda kika can kina kiki sai ki kallo qala Allahu subhanahu, sai ki karanta inna Allaha astafa Adama wa Nuhan, sai ki karanta. Kina nan kina yi, kina ga lada ga la'ada, ga lada ga la'ada, kina karanta Qur'anin ki gwargwado, ga hina aje ko sura guda ki karanta ke samu lada da yawa. Duk harafi na da lada 10, to Ramadan kuma lunkawa akai. Don Allah ko Fatiha ki karanta lada, ke san adadin lada da ke samu? Sauran minti 10. Don haka mu zamo bayi na gari. Wallahi in kun ka zamo bayi na gari, ko bayan Allah ya ɗauki rayuwarku, zuriyarku Allah zai shirya ta, zai sa ta zama mutanen kirki, kuma Allah zai bata kariya. Kar ki ji tsoron ɗiyan da zaki bari, in dai ke mutum ne kirki ce, wallahi sai Allah ya ba su kariya, kuma sai Allah ya musu mahita. Kar ki ji tsoro, ki zama wata kirki, ki bi Allah, ki wa Allah da'a, ki bi umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da niyya mai kyau, ba dan alfahari ba, ba dan a ce ke yi ba, ba dan a ce ke iya ba, ba dan riya ba, don Allah ɗaya kawai. Wallahi ko baki nan, in ke bar duk ɗiyan da ɗiyanki sun cika Sokoto, wallahi sai Allah ya ba su kariya, kuma ba za su walakanta ba. Amma duk irin tanadin da ki, in baki bi Allah ba, wallahi bayan ke ta ɗiyanki sai sun walakanta. Iyaka ke bi musu kuɗi, ko ba shi aka magana ba? Wasan iyaka wanda aka bar magado ya dawo bai da ko sisi. Wallahi suna nan miliyoyi, ba wai kyar za a ba 300 2,000 ba, ko naira 300,000 ko miliyan guda, miliyoyi aka ba wasu, yau sun dawo zero, babu. Sai sun tai sun ce da Allah indomi ne ka zo a dan taimaka min. Allah ya sa albarka ciki. Ku zamo mutanen kirki, ku ne uwayen al'umma. Wallahi da gyaruwarku al'umma za ta gyaru. Duk matsalolin da muke tunkara ku ne wallahi. Ku yi haƙuri. Saboda mi? Duk mutumin da zai taso duniya, duk mutumin da zai yi haka, ku ne asali ne, ku ne dalilinsa. Ku kuke ba su tarbiyya, ku ke ba mu tarbiyya, ku ka aza mu ga hanya. Duk wanda ya taso hannunku ya taso. Idan kun ba mu tarbiyya mai kyau, kun aza mu ga hanya mai kyau, sai mu zanna kirki. ‘Ya'ya mata kun aza su ga hanya mai kyau, tarbiyya mai kyau, kwaɗan duniya, son duniya, son tara duniya, son jin daɗin duniya da ƙyalƙyalin duniya bai ja hankalinku ba, ya tsaya ya sa kuka tsaya kuka ba ‘ya'yanku tarbiyya mai kyau, wallahi da duk matsalolin da muka tunkara mun daina tunkara su. Don haka Allah ke cewa qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Sai Allah ya ce mi?
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Ko makaranta ayan nan Allah ma.
فلا تمار في فلا تمار في
Haka daidai hake. Daidai ke.
ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
فلا تمار فيهم.
فلا تمار فيهم
illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhum ahada.
فلا تمار فيهم
Illa mira'an zahiran wala tastafti
فلا تمار فيهم منهم أحدا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Yayi dan gari. Allah ce fala tumari fihim, kada kai jayayya da su akan matsala Ashabul Kahf. Kai ba Allah ya riga sanar da kai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka tsaya jayayya da Yahuda da abin da ya kama da wannan. Illa mira'an zahiran, sai dai magana ko jayayya wadda take bayyana ta son gaskiya. Nan ba an to an wa Annabi duk wanga bayanin da aka yi, tambaya ta an kawa Annabi ta kulewa, ta cin zarafi, ta ta'annuti. Allah ce ba isa ba ai ma ai mu muka aiko ka, mu ka baka kariya, mu adda ilimi, labari na wurin mu, komi namu ne. Sai Allah ya kawo ya zube mai komai. Shi ne Allah ce to fala tumari fihim illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhum ahada. Kada kawa kowa fatawa akan matsalarsu in ba tambayar ka an kai ba.
Abinda Allah zai ruhe da shi akan wannan kissat. Kun san da aka zo mun ce muku da aka tura wa'yancan mutanen guda biyu wurin Yahudawa su tambayo su haɗa musu shin annabin ga Muhammadu annabi ne ko siffar da aka waɗi yana da ita, ɗabi'un da aka waɗi shi ɗin ne. Da suka waɗa mai wa'annan ababen guda uku na cewa ya tambaye ku tambaye shi Ashabul Kahfi, ku tambaye shi sai mutumin da Allah ba shi mulkin duniya gaba da yamma ko ina sai da ya tai ƙarshenta da farkonta, sannan ku tambaye shi menene guda Ashabul Kahf, Tawaf, Zulkarnaini, shine Zulkarnai. Guda na uku shine ruh, wa yasalunaka anir ruh, at-tawaf shine Zulkarnai. To da suka zo suka tambayi annabi, sai annabi ya ce musu ku tai gobe ku dawo. Bai ce mi ba, bai ce mi ba, bai ce insha Allahu ba. Kai bayan Allah, ku ce Allah da jarrabawa. Ya san an zo awa annabi tambaya ta kulewa, ta cin mutunci, ta cin zarafi, amma da yayi magana bai ce insha Allahu ba, sai da Allah ya jarrabe shi. Ina ni ina ke, ke haka zaki shace magana ki ce wallahi gobe sai na yi kaza. To ke adda goben, goben ta wace? Wai rayuwar ma da kike da ita ta wace? Ta kita? Kina da iko da ita? Kina da dama da ita? Ba ki da dama da ita, ba ki da iko da ita, ba ki san inda take ba, ba ta ki ta ba, aro aka baki. Mai abu in ya tashi an sa zai yi. Yana yiwa goben da kice zaki, goben za a kai ki kabari. Alaran sai a sa wannan aya ana nuna muna inda Allah yake zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake bahi shawara cewa wala taqulanna ko haka ne?
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Na'am. Wadhkur rabbaka.
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
To Allah sai ya yi itiradi, dan akwai dan sauran kissar da bai gama ba, sai muna itiradi, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wala taqulanna li shay'in, kada ka taba waɗin wani abu komi karanci ne, komi ne ne, inni fa'ilun zalika gada, ka ce zan yi gobe, zan yi kaza gobe. Ko da toki ba ana zazahe ba, ki ce wallahi gobe zazahe, wallahi gobe sai na zazahe. Kake ce haka nan. Ai tuwon naki na ko ba naki na ba? Tuwo naki na, miyar kita, tukunyar kita, ke adda iko, ke adda abinki. To kake ce wallahi gobe sai na zazahe. In har kina buƙata ki ce insha Allah gobe zan yi zazahe in ci. Komi ƙarancin abu. Kakki ce wallahi yau ga buɗe baki sai na sha madara, ki ce insha Allah yau ga buɗe baki sai na sha madara. Wala taqulanna li shay'in, kakkace ga kowane irin abu ya zo ala nakiratin, komi karanci ne, inni fa'ilun zalika gada, zan aikata wannan abun gobe, face illa an ya sha Allah, sai ka ce in Allah ya so. To in ke riga ke bambaro, kun san ko rantsuwa ana walwala rantsuwa da insha Allah ko? Amma wai in ba dogon lokaci ba, sai yake ta yi miki da hikice wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, yau ba za ki buɗe baki gidan gaba insha Allahu. Ke yadda ta yi kiran tsuwa ta walwale. Allah za ki sha kunu nan normal, ba ki da matsala tsaf. Amma ki ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, yau ba ki shan kunun gidan ga. Sai bayan awa da ce wai insha Allah, a'a an wuce wannan. Sai dai a hidda kono. Eh, ana son ta sha kunu kan, sai dai a hidda kono. Amma da an gwama insha Allah da rantsuwa, rantsuwa babu kono ciki, ta tafi firi. Kuma insha Allah wannan za mu tsaya saboda lokaci yayi, gobe za mu isuwa, in mun isuwa kuma za mu shiga wata kissa ina ganin, saboda sura akwai yan kissoshi gwargwado ciki.
Insha Allah za mu tsakaita a nan kuma. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.